Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban labarin nan namu mai taken Darajar Yayana. Aliyu ya gyara zama, sannan ya lumshe ido don haushi, ya ce, "Ka bari kawai aboki. Haushin maganar nake ji, shi yasa ban taɓa yi maka zancen ba." Ya miƙo hannu ya dafa gwiwar Usman, "Abokina, ban taɓa samun abin da ya bani matsala ba kamar maganan yarinyar. Ni abin haushi, duk lokacin da na yi ƙudurin haƙura da zancen sai na kasa. Kullum addu'a ta Allah ya yaye min ita daga raina, amma abin ya faskara. Ko san yarinyar ne ya kama ni?" Usman ya yi murmushi, "Lalle son ta kake yi, Allah sa ita ma ta so ka hakan." Ali ya ce, "Ina ruwana da ita?" Ya ce, "Kurin damuwata, inda ta amince shi kenan, amma baiwar Allah nan wai zan cuci yarinyar. Ita ba za ta bani yarinya ƙarama ba, ranar har da cewa na tsufa." Usman ya ce, "Zan je in same ta aboki, kada ka damu." Aliyu ya ce, "To ko ka je matar nan ba za ta yarda ba. Na dai faɗa mata ni na haƙura da yin auren." Usman ya yi ta dariya tare da zaurayar Aliyu da cewa, "Aboki, ka dai shiga da yawa, to da ka ajiye duk wani girman kai ka dinga kiran yarinyan hira. In ta ga haka za ta fi yarda cewa da gaske kake yi." Aliyu ya ce, "Ka yarda ni ba zan taɓa iya kiran yarinyar ba, ko ba Sadiya ba, kuma sanin kanka ne ban taɓa ba, so ban san ta ina zan fara ba. Ba ta ita fa nake ba, in iya ta yarda ta haƙura mu yi aure." Sai kuma ya ji ya yi tsaki, kada ma ta haƙura, ta ma ji daɗin zancen a samu miji irina. Usman ya ce, "Yabon kai kake yi?" Ali ya yi dariya, "Aboki, ka faɗi gaskiya, ni da ita wa ya fi kyau?" Bai jira ansa ba ya ci gaba, "Na farko dai kaga ita fari ne kurum ya cece ta." Usman ya katse shi, "Au, wai dama har yanzu akwai munana? Ni dai yanzu na daina ganin munana, tunda na ga alamun kai ya waye, ba a zama da ƙazanta." Ali ya ce, "Haka ne, amma wani wani ne a kyau." Usman ya ce, "Duk da ka fi ta kyau dai, ita zuciyarka ta zaɓa. Zan yi maka ƙoƙari, zan je in samu iya." Aliyu ya ce, "Tunda ka dage je kaɗin, duk yadda kuka yi za mu ji." Kamar yadda Usman ya mishi alkawari, ya zo ya samu iya wajen la'asar. Ina yi mana tuwo, ita kuma tana zaune a ƙofar ɗakinta. Na gaida shi, sannan na ɗauko masa tabarma ya zauna. Na kawo masa ruwa, sannan na je na ci gaba da aikina. Daga inda nake ina jiyo su suka gaisa, sannan ya fara yi mata zancen da ya kawo shi. "Iya, dama akan batun abokina ne da 'yar uwarsa Sadiya. Iya, dukkansu naki ne, a ganina wannan abun farin ciki ne." Iya ta tsuke fuska, "Usman, ina ganin ƙimarka, zai fi kyau ka bar zancen nan, ba na jin cewa zan amince." Usman ya yi shiru yana tunanin yadda zai ɓullo mata, can ya ce, "To shi kenan, amma na so ki amince domin yana cikin wani hali na son yarinyar nan. Na san hankalin shi, kin san hankalin shi. Na san halin shi, kin san halin shi. Baya daga cikin mutane masu magana biyu. Ya yi mun rantsuwar ba zai taɓa aure ba in ba Sadiya ba. Duk duniya ita yake so. Zaman shi haka na san yana damunki." Ta ce, "In duk duniya Sadiya yake so, ita Sadiyar ya tambaye ta tace tana son shi? Ni fa ba zan yi wa ‘yata auren dole ba don in faranta masa." Daga inda nake a kicin na ɗaga hannu ko na ce yatsa tamkar mai ba da amsa a cikin ajin makaranta. Sannan na ƙwalla wa iya kira, ta kalle ni tare da yin mun dakuwa. Shi dai bai san dalilin dakuwar ba, tunda ya bani baya, ita ƙila ya zaci laifi na yi mata. ‘Yan uwa, ku biyo mu mu ji ƙariken labarin da ke gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.